Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji matar shugaban ƙasar Faransa ta mari mijinta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Matar shugaban ƙasar Faransa ta noshi mijinta Emmanuel Macron mai shekara 47 mari a fuska yayin da suke sauka a jirgi bayan isa Vietnam a wata ziyara ta ofis. An bayyana hakan ne a cikin wani faifan bidiyo da aka nada yayin saukansu a jirgin. An zargi matan shugaban ƙasar Faransa mai shekara 72 Brigitte Macron ta sinkewa mijinta mari mai shekara 47 mari a fuska yayin da suke sauka jirgi bayan isa Vietnam a wata ziyara ta ofis, kamar yadda za ku ga cikin wannan bidiyo. A wani labari kuma za ku ji shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tafi jihar Lagos a ranar Talata domin halartar bikin shekara 50 na ECOWAS. Shugaba Tinubu ya bar Abuja zuwa Lagos a ranar Laraba domin halartar bikin shekara 50 na kafuwar ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS. An kafa ECOWAS ne a ranar 28 ga watan Mayu na shekarar 1975 domin inganta haɗin kan tattalin arziki a tsakanin ƙasashen yammacin Afirka. A watan Afrilu ƙungiyar ta ECOWAS ta kaddamar da bukukuwan cika shekara 50 a birnin Accra, babban birnin Ghana, inda aka tsara jerin abubuwa da za a gudanar a Lagos domin tattauna da wannan muhimmin rana. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.